Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Lokacin da sarkin ɓarayi ya zo nan a zancensa, sai attajiri Huzulu ya yi shiru yana tunani har ya zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya miƙe tsaye ya yi ɗan taku uku, ya juyo ya fuskanci sarkin ɓarayi ya ce, "Ko shakka ba na yi, Imzal zai iya sato Amzat, amma Karimat ba za ta iya sato sarƙar Gimbiya Lashmin ba. Idan kuma ta samu nasarar sato ta, zan kuwa ba ta kyautar dukiyar da babu ita babu talauci har zuwa ƙarshen rayuwarta. Maza kirawo Imzal da Karimat su yi shiri su tafi zuwa birnin Misra." Kafin attajiri Huzulu ya gama rufe bakinsa, tuni an kirawo Imzal da Karimat sun bayyana a gaban sarkin ɓarayi. Shi da Imzal wani kyakkyawan saurayi ne mai kwarjinin gaske, kuma ya caɓa ado, kai daga nesa kasancewa ɗan sarki ne ko wani ɗan babban attajiri, kuma fuskarsa tana ɗauke da alamun mutum mai tausayi da jin ƙai. Sai dai kash, akasin hakan ne a cikin zuciyarsa, domin mutum ne mai tsananin mugunta da rashin imani. Ita kuwa Karimat mace ce doguwa mai ƙirar kalangu kuma baƙar fata. Ba za a kira ta da kyakkyawa ba, kuma ba za a kira ta da mummuna ba. Tana da yalwar gashin kai domin ya zubo har ƙasan kwankwasanta. Kaurin jikinta madaidaici ne, babu yabo babu fallasa. Duk da kasancewar Karimat a ƙarƙashin sarkin ɓarayi take, ba zaman kanta take ba, amma jikinta luwai-luwai yake kamar na jarirai. Hakan ne zai tabbatar maka tana samun jin daɗi da hutu sosai. Karimat tana ɗaya daga cikin manya-manyan hadiman sarkin ɓarayi wanda ya aminta da su, kuma yana ƙaunarta, yana son ma ya mallake ta a matsayin matarsa ta uku. Amma saboda yana da wani buri guda ɗaya wanda ita kaɗai za ta iya cire masa shi, don haka ya dakata da batun aurenta. Saboda gaba ɗayan hadiman sarkin ɓarayi sun san yana son ta, don haka ko kusantar ta ba sa yi. Shi ma sarkin ɓarayin baya zuwa inda take. Idan ta zo fadarsa, to za ta je aiwatar da wani aiki ne na musamman. Lokacin da Karimat da Imzal suka tsaya a gaban su sarkin ɓarayi, attajiri Huzulu ya arba da ita, sai ji ya kamu da tsananin sha'awarta. Don haka bai san lokacin da ya ƙura mata idanu ko ƙiftawa baya yi ba. Sai da sarkin ɓarayi ya taɓa hannunsa, ya yi firgigit kamar ya tashi daga bacci. Sannan ya basar. Sarkin ɓarayi ya yi murmushin ƙarfin hali. "Amma wannan hadimar taka mai kyau ce." Sarkin ɓarayi ya yi murmushi ce, "Ai wannan ne aiki na ƙarshe da za ta yi ta zama matata." Kurjin haka sai jikin attajiri Huzulu ya yi sanyi, ya kau da kai gabarin kallonta. Shi ma sarkin ɓarayi ya ce, "Ya ka ganta, za ta iya wannan aikin ko ba za ta iya ba?" Attajiri Huzulu ya murmushe ce, "Ai daga nan kura za ta ci mutum." Sarkin ɓarayi ya ce, "Ta ƙware wajen iya kisa da shirya makirci ga iya magana. Na tura ta zuwa ƙasashe 72. Ta jagoranci gagarumar sata a masarautun. Amma ko sau ɗaya ba ta taɓa samun rashin nasara ba. Karimat mace ce mai tsananin sa'a a duk abin da ta sa a gaba. Wannan ce sata ta 73. Na kuma yi mata alƙawarin shi ne aikinta na ƙarshe wanda zan ‘yanta ta na aure ta." Ko da sarkin ɓarayi ya zo ƙarshen maganarsa, sai murmushi ya suɓuce wa Karimat, ta kamu da tsananin farin ciki. Amma a farin cikinta babu batun aure da sarkin ɓarayi, domin shi ne mutum na ƙarshe da ta tsana a duniya. Ba komai ya saka ta tsane shi ba face tun tana da shekara 6 a duniya ya ɗauko ta daga ƙasarsu, bayan ya kashe iyayenta ya kwashe dukiyarsu. Ya tafi da ita ya baiwa matarsa, ita ta riƙe ta, ta riƙa ba ta horo na koyon sata, yaƙi da jarumta. Aka ta girma, ta cika shekara 21, ta zama gagarumar ɓarauniya mashahuriya. Abin da sarkin ɓarayi bai sani ba shine koyaushe da dare sai Karimat ta yi mafarkin abin da ya faru ga iyayenta tun tana shekara 6. A mafarkin tana ganin lokacin da sarkin ɓarayi ya zara takobi ya sara mahaifiyarta da mahaifinta, ita kuma tana zaune tana kuka, ya sure ta ya fice da ita daga cikin gidan tana ihu tana kiran sunan iyayenta.
Akan idanunta sarkin ɓarayi ya saka aka cinna wa gidansu wuta ya ƙone ƙurmus. A ƙarƙashin zuciyar Karimat ta ci burin cewar komai daɗewa sai ta ɗauki fansar ran iyayenta akan sarkin ɓarayi. Sarkin ɓarayi ya dubi Imzal da Karimat ya ce, za ku tafi zuwa birnin Misra yanzu. Kai za ka sato Amzat wanda ake shari'arsa da mai girma Huzulu. Ita kuma Karimat za ki sato mana sarƙar wuyan Gimbiya Lashmin. Ba na son ku shafe sama da kwanaki 7 a cikin birnin ba tare da kun kammala aikinku ba. Maza ku je, sarkin gida ya baku dawakai da guzuri, yanzu ku tafi. Da can haka sai Imzal da Karimat suka rusuna, sannan suka juya tare suka fice daga cikin fadar. Fitar su ke da wuya sai attajiri Huzulu da sarkin ɓarayi suka dubi juna suka bushe da dariyar farin ciki saboda ji suke kamar buƙatar su ta biya. Wannan shine abin da ya faru a fadar sarkin ɓarayi. Fadar da ake wa laƙabi da Darul Uzur, inda attajiri Huzulu ya ɓuya bayan ya gudu daga babban kurkuku na birnin Misra. A can birnin Misra kuma, lokacin da sarkin yaƙi ya baro gidan sarauta bayan ya gana da Gimbiya Lashmin, sai zuciyarsa ta cika maƙil da wasu wasi game da firgici. Ba komai ne ya sa ya tsinci kansa a cikin wasu wasi game da fargaba ba, face tunanin hanyar da ya kamata ya bi ya samu nasarar taimakon Lashmin domin ta cika burinta. A wani lokaci yana tafiya ne yana ta sauri domin ya isa gidansa. Ya zauna ya tunani mai zurfi domin samun mafita. Kwatsam sai ya ga mutum tsaye a kansa. Nan take zuciyar sarkin yaƙi ta buga da ƙarfi, ya tsaya cak a inda yake, suka fara kallon kallo da mutumin da ke tsaye a gabansa. Cikin alamun tsananin mamaki gami da tsoro, sarkin yaƙi ya ƙaraso kusa da sarki Saihan. Ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa, sannan ya miƙe tsaye ya dube shi kansa na sunkuye. Cikin biyayya ya ce, ya shugabana, menene ya fito da kai daga gidan sarauta ka shigo cikin gari a wannan lokacin? Sada sarki Saihan ya ji wannan tambayar sai ajiye zuciya ya ce, na ɗauki karagata na bai wa ‘'yata. A ranar da ta hau ta yi abin da na kasa yi a shekara 25. Tunda ta sami nasarar kawar da babban maƙiyina, amma kuma ta tsokano mana tsuliyar dodo ne. Na samu labarin cewa attajiri Huzulu ya gudu daga kurkuku. Tunan na samu wannan labarin na kasa ci da sha kuma na kasa bacci, saboda na san cewa ƙarshen mulkinmu ya zo kuma adalci ga talakawa ya ƙare. Ni da duk zuri'ata da dukkan masu biyayya a gare ni tasu ta ƙare, domin attajiri Huzulu ba zai bar mu mu ci gaba da rayuwa ba. Ko mu yi ragas mu da attajiri Huzulu da jama'arsa. Yanzu dai kai ne kaɗai abin dogaro na. Shin za ka iya taimakon ‘'yata har ka aiwatar da shirinta na daƙile attajiri Huzulu? Abu ne na sayar da rai domin babu tabbacin nasara a cikinsa. Abu ne mai matuƙar wahala. Idan kana ganin za ka iya taimakonta, to ina da zaɓi na biyu, shine da ni da Gimbiya da duk masoyana mu bi dare mu sulale mu gudu mu yi ƙaura daga garin. Lokacin da sarki ya zo nan sai hankalin sarkin yaƙi ya dugunzuma ainihin fiye da kowane lokaci, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya yi shiru suna kallon juna har ya zuwa tsawon daƙiƙa 5. Daga bisani kuma sai sarkin yaƙi ya kalli sarki cikin nutsuwa ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.